Abi Dawud na ɗauko littafin don abu ɗaya ne kawai, sujjada ma wani. Wannan Sunan Abi Dawud, ina tare da hadisi na 200 da hadisi na 240. Hadisin nan daga Kais bin Sa'ad ne, ya ce ataitul Hirata. Fara Hira shine wani gari ne kusa da Faris. Fara'aituhum yasjuduna limarzuban, na ga garin suna yi wa komandoji sujjada. Komanda, in suna da komanda, to in za su gaira wannan komandan suna yi mai sujjada. Fakultu, sai na ce a raina, Rasulullahi a haƙƙu an yusjada lahu. To ya ce in dai don girma ke wa mutum sujjada, to annabi shine ajin farko, annabi shine ajin farko. Kala, sai ya ce fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo gurin ma'aiki. Fa kultu, nace da annabi, inni ataitu Hira, na je garin Hira, fara'aituhum yasjuduna limarzuban, na ga suna yawa komandojinsu sujjada. Fa anta, kai kuma kai din ya ma'aikin Allah, a haƙƙu an nasjuda laka, kai ne ka cancanta mu yi maka sujjada. Ku ji amsan ma'aiki. Annabi ya ce kala a ra'aita law mararta bi kabari, bi kabari, ina maganan kabari na ƙarshe. Duk kabari a duniya bayan kabarin annabi ne. Annabi ce law mararta bi kabari, inda ka zo ka tarar da kabari na, a kunta tasjudu lahu, a kunta tasjudu lahu, za ka yi wa kabarin sujjada? Annabi yake tambayan almajirinsa, ya ce idan ka zo ka tarar da kabari na ni, za ka yi wa kabarin sujjada? Ku ji amsa almajirin. Kala qultu la. A gaban annabi malam, na ce ba zan yi wa kabarin ka sujjada ba, ba zan yi wa kabarin ka sujjada ba. Kala, sai annabi ya ce fala taf'al, tun da haka ne to wannan ma ina raye wai a matsayin za ku gaida ne, kada ku yi mu sujjada. Kamar yadda ba za ka yi wa kabari na sujjada ba, haka ina raye din ma kar ka yi mun sujjada. Annabi ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu nisaa an yasjudna li azwajihinna lima ja'ala Allahu lahum alaihinna min alhaqq. Inda zan sa wani yayi wa wani sujjada, da zan sa mata ne su yi wa mazajensu sujjada, don suna da manya ko kuma suna da manya-manya hakkoki a kan su matan. Da kuwa zan sa ne mata suna yi wa mazajensu sujjada. To duba da ka ba wanda ya halatta ya yi wa wani sujjada. To tunda a zahiri annabi ya kore kansa kar a yi masa sujjada da yana raye, sannan bayan rasuwansa kar a yi masa sujjada a cikin kabarinsa, ina wani annabi? Ina wani annabi? Ba maganansa. Kuma billahi azim, ba wanda muke ganin girmansa a cike kamar ma'aiki, wallahi ba irinsa. Amma sujjada aiki Allah ne ake wa, Allah ake wa. Kuma Allah inda ya yi mana umarni mu yi ma ma'aiki sujjada, tuni an wuce gurin, tuni an wuce gurin. Haramun ne, wallahi haramun ne, kar kai wa kowa sujjada. Goshinka akwai matsayi a gurin Allah, shi yasa aka aje shi a sama kololuwa jikin nakan ma, daga shi ba komai a gabansa. Goshinka mafi a'ala daga jikinka shine can din, don matsayinsa aka ajiye shi. Ba wanda za ka ɗauko wancan abun ka ajiye ta a inda kake takawa ka tafi sai wanda ya halicce shi. Amma wai za ka gaida mutum, ka suguna, ka ajiye goshi a gabansa, kana sujjada, ka aje. Yaushe ya kai wannan ɗin? Yaushe ya kai? Mutum ne irin kafa, bai da wuta, bai da aljanna, bai da lafiya, bai da rashin lafiya, Bai da iko kanka, bai baka, bai hana maka. Me aikinsa? Ibn Usaimin ya ce anna sujuda li ghairi llahi haramun mamnu'un.